Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, na tashi daga bacci ne, shi ne nace bari in muku albishir da wannan shahararriyar tashar mu mai suna Sadiya Biyari TV. Masoyan mu, ku kasance da wannan shahararriyar tasha mai albarka, Sadiya Biyari TV. Akwai abubuwan da aka yi domin ku masoyan mu, don haka kar ku sake kuma kar ku bari a baku labari. Sadiya Biyari TV taku ce, tamu ce, ta kowa ce. Akwai fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, comedy, hira da jarumi da jaruma. Don haka masoya na, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya zo ya cincirindo domin kallon wannan shahararriyar tasha mai albarka. Don haka me zaki ce wa masoyanki da wannan tasha mai suna Sadiya Biyari TV?
To ni dai masoya na, ku taimaka ku mun subscribe.
To ta ce ku taimake ta masoya, bata ɗauke wa kowa ba, har maƙiyanta ma duka.
Yi maƙiyan ma ku dangwala.
Ai a dangwala, Ɗauke wa kowa.
A dangwala subscribe. A yi haƙuri don Allah.
Sadiya Biyari TV.
Ku taimaka ku mun subscribe. Ni dai ina son ku ko ba kwa so na.
Yauwa, Sadiya Biyari TV ta ku ce, ta kowa ce. Yauwa.
Eh, my
Masoya na baki ɗaya na duniya nan, ina muku fatan alkhairi, sannan kuma ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna.
Kina da wani saƙo da zaki tura ga wasu ko wata ko wasu?
Ni fa kaga na ce ni fa ka daina mu irin wannan abu ko na ga wani saƙo.
Ce.
Eh?
Kuma ga abin da ya zo a haka.
To wani saƙo zan?
Da ko masoyanki ba za ki iya gaisawa ba.
Na gaya, na faɗa mana.
Ba ki da wata amini ko aminiya da ko wani ko saurayinki ko wani wannan ɗinki ko ba wanda za ki gaisa?
To ni da duk masoya na duniyar nan ina gaishe su, sannan ina musu fatan alkhairi. Kuma muna godiya da irin addu'o'in da kuke mana. Amma akwai wani da zan gaishe shi amma na fasa.
Saboda?
Bai da mutunci.
Laifi yayi? Laifi yayi?
Bai da mutunci gaskiya.
Allah.
Allah.
To shi ke nan dai. Ke da shi. In ya gane da shi kike, to da shi kike. Ko ba haka ba?
A'a, ba tsoron shi nake ba, in faɗi sunan shi ma.
To faɗi.
A tsoron shi ake ji.
Faɗi.
Sallau na daɗin kowa zikiriya. Bai da mutunci. Wallahi bai da mutunci. To tsoron shi zan ji? Mutuncin garai?
Au, laifin shi ne ke nan.
Mutunci garai? Bai da mutunci.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunan ki, wata kika faɗi sunan ki, ki gaya musu sunan kika fito a cikin wannan fim ɗin.
Sunana Sadiya masoyana. Sannan kuma a sunana na fito.
Sadiya.
Eh.
Halimatu Sadiya.
Halimatu Sadiya.
Mun gode sosai, Allah Eh, to Allah ƙara ɗaukaka.
Sadiya Biyari.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya ga baki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake.
Bakin ciki yake da kai. Bakin ciki yake da kai saboda ya ga Allah ya rufa mana asiri daga ni har kai.
Wai sani ma ko dan haka Allah ya shaki daidai irin.
Eh, yana magana nan ma kana jina da yana masifan nan da yake kallon kallon rasa kai yake kallon ko wancan bangon yake kallo.
Ai munafiki ne.
Wallahi.
Na nunawa a jarida.
Sai ka rasa inda yake kallo, ga munafunci.
Ba na son munafiki. Ba na son munafiki.
Yanka mai shaƙi.
Sai mu tafi.
Shirya, ki shiga. Ki shafe mata ko'ina. Ba na son ga fuskar nan an shafe iya fuska, fuska ya tas, amma kai fanin ka tafi kasa sai ya kafa nan baki irin. Shafe mata ko'ina. Yawwa, shafe hannun, shafe hannun.
An gama.
Ki shafe ta.
An gama.
So nake tafiya tas tas.
To.
Tana tafiya tana yanga, maza na binta.
To.
Tana tafiya tana yanga. Ana Firdausi tana ba ni da lokacinka. Firdausi ba ni da lokacinka.
Akwai wani ta bi magana akan kai ta ta shafa mai.
To wallahi sai ta shafa. Firdausi sai ta koma kamar zabaya. Makwabta in za ku ji ni ku ji ni, kun daɗe ba ku gulma da ni ba a unguwa. An daɗe. An daɗe ba a yi gulma da ni a unguwa ba. Firdausi sai ta yi mai. Munafukar Allah, annamimiya, saboda kin mun alheri, saboda kin mun alheri, kin zo nan gidan kin mun alheri, ba shi zai hana in taka miki rashin mutunci kwando kwando ba, saboda ban da mutunci. Wallahi tallahi. Kiyayen ƴata ni zan ba mu abina tarbiyya da kaina, tunda ba wani shegen ba ne ya haifo min ita.
Zance na dai kika buge.
Ki kiyayen.
A'a, ka a ce za a fara a gabana. Yanzu idan mijin naku ya dawo, ku ce masa ya je gida ya same ni.
Yaya, kakka bari asirin wannan matan bai ya tasiri a kanka yaya. Ba yau muke tare ba. Ka san ina ganin girman ka, ina ganin mutuncinka. Duk dangin ku ba wanda bana girmamawa yaya, kakka bari matan ta shiga tsakaninmu da ku zuwan jiya jiyan nan.
To ai da asiri zai tasiri da yayi a kanku domin kun fi ni kusa da ita.
Shi ɗin fim ɗin Mai Bilitin. A me kuka fito? A me kika fito? Tsakiyar cikin tsakiyar kamar ya za ki kalla. Tsakiyar yadda ta yayi. A'a, kar ki rangwaɗar da kanki, tsayar da kanki tsakiya. Yawwa.
Bara'atu. Bara'atu ba abin da take yi sai shafe-shafe. Kun san a wannan lokaci idan tana shafe-shafe sai ana mata kallon kamar wata karuwa. Shi yasa na ce bara na zo na same ki na baki shawara. Ki mata faɗa akan ta daina. Kin ga ba mutuncin ta ba ne a ce tana irin wannan. Kin gani muna tare.
Kame, roll, kame, action.
Kame? Karuwa kika ce? To tsaya, in tambaye ki dan Allah ku kashe. Kame? Karuwa kika ce? To tsaya in tambaye ki. Zuwa da kanki kika yi ko kuma turo ki aka yi? Eh? Tambayan ki nake.
Ni dama mama shawara ce kawai na zo na baki.
A zuwan kanki ne? Da yarda kanki kika taho? Shawara kika ban? To shawara cuta ne. Kai ki ƙara zuwa nan gidan da sunan wai za ki bani shawara akan ƴata. Ƴata a bar min ita, ni na haifi abina da kaina kuma ni zan ba ta tarbiyya. Ban son kowane ɗan tselan ƙwa ko ƴar tselan ƙwa ta wanko ƙafa ta ce ta zo wai bani shawara akan ƴata. Ki buɗe kunnenki, kunnenki na kunnen basira.